Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Cutar mashaƙo ta halaka yara 30 a jihar Yobe, ta kuma kwantar da wasu 42 a asibiti. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa wata sabuwar cuta ta mashaƙo ta ɓulla a jihar Yobe ta yi sanadiyar mutuwar yara aƙalla 30. Sannan kuma cutar ta mashaƙo ta kuma yi sanadiyar kwantar da yara sama da 40 a sashen killace mutane na asibitin ƙwararru da ke Potiskum. Sannan kuma wani daga cikin iyayen yaran da ya zanta da manema labarai ya ce mafi yawan yaran na mutuwa ne a gida gabanin kawo su asibiti. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wata sabuwa cuta ta mashaƙo da ta ɓulla a jihar Yobe ta yi sanadiyyar mutuwar yara 30 tare da aikawa da wasu 32 da yanzu haka aka killace su a asibitin ƙwararru da ke Potiskum. Tandari, titin Misau, Sabuwar Sakatariya, Arikime, Ramin Ƙasa, wato Ramin Ƙasa, Boriya, Gwanda da rukunin gidaje na Texaco na yankin da annobar ta fi shafa, kamar yadda Daily Trust ta wallafa. Wata majiya a cibiyar killace mutane ta asibitin ƙwararru da ke Potiskum ta bayyana cewa suna fuskantar ƙarancin magungunan da za su shawo kan lamarin. Majiyar ta ce kawo yanzu an kawo kimanin mutane 46, inda aka samu mutuwar mutane biyar daga cikinsu. An bayyana cewa aƙalla yara 20 ne suka mutu a gida, yayin da wasu ƙarin huɗu suka mutu a asibiti. Wani daga cikin iyayen yaran da lamarin ya rutsa da su ya bayyana sunansa da Abdullahi Muhammad, ya ce yara da dama sun mutu a gida kafin a kawo su asibiti. Muhammad ya yi kira ga gwamnatin jihar da ta kawo masu ɗauki cikin gaggawa don ceto rayuwar 'ya'yansu. A kalaman Muhammad, "Muna kira ga gwamnati da ta gaggauta ɗaukar matakin ceto rayukan 'ya'yanmu. Alamomin da muka lura da su sun haɗa da zazzaɓi, tari, raunin jiki da sauransu." Da aka tuntuɓi jami'in rigakafi na shiyar Potiskum, Malam Buba, ya musanta alƙaluman waɗanda aka ce sun mutu, sai dai ya tabbatar da cewa akwai aƙalla yara 42 da ke kwance a asibiti. Hukumar kula da cututtuka masu yaɗuwa ta Amurka, wato CDC, sun bayyana a shafinsu na intanet cewa alamomin cutar sun haɗa da zazzaɓi da ƙaiƙayin maƙoshi da kan fara cikin kwanaki 2 zuwa 5 na haɗuwa da ƙwayoyin cutar. Wato manema labarai sun tuntuɓi Dr. Ibrahim Usman Dabai na asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya da ke Katsina domin ƙarin haske akan wannan sabuwar cuta ta mashaƙo. Ya ce wata ƙwayar halitta da ake kira da Corynebacterium diphtheriae ce ta haifar da wannan nau'in cutar ta mashaƙo. Ya bayyana cewa cutar ba sabuwar aba ba ce, illa iyaka an yi nasarar daƙile ta ne a can baya kafin sake ɓullarta a yanzu. Ya ƙara da cewa alamominta sun yi kama da alamomin mura, sai dai bayan kwanaki kaɗan za ta fara nuna ainihin alamominta da suka haɗa da wahala wajen yin numfashi, zazzaɓi da kuma ƙaiƙayin maƙogwaro. Dr. Ibrahim ya kuma bayyana cewa ana iya kamuwa da cutar ta hanyar cuɗanya da waɗanda ke ɗauke da ita, kamar ta hanyar sumbata ko ta hanyar haɗa jiki. Masu cutar ma a cewarsa za su iya yaɗa wa mutane ita ta hanyar yin tari ba tare da rufe bakunansu ko hancinsu ba. Daga cikin hanyoyin da za a iya kare kai daga kamuwa da cutar, kamar yadda Dr. Ibrahim ya yi bayani, akwai yin rigakafin cutar na musamman ga yara ƙanana. Hakanan ya ba da shawarar garzayawa zuwa asibiti da zarar an lura da alamomin cutar don ɗaukar matakin gaggawa. A wani labarin na daban kuma, a wani rahoto da muka kawo muku na gargaɗin da gwamnatin tarayya ta yi na cewa 'yan Najeriya su kiyayi cin ganda ko naman da aka wato gasa shi ko kuma aka babbaka shi. Gargaɗin dai na zuwa ne saboda ɓullar wata sabuwar cuta mai suna anthrax a wasu ƙasashen da ke maƙwabta da Najeriya. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section na wannan rahoto da muka kawo maka tare da danna alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode.